بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun san in sautin yana wadata ba ko? Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 19 ga watan Shawwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yau muna nawa ga wata? Watan ‘yan lissahi.
Lissafin da aka ɗauka wancan satin yau 20.
Eh, aha, kenan 20 muke. To, wanda ya yi daidai kuma ga 28 ga watan huɗu miladiya shekara 2024 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana mu daga masallacin da aka yi sani da suna masallacin STM a wannan gari namu na Maraɗi, inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi na babban malamin musulunci, shine a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi. Littafin shi mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wasallam min takbir ila taslimi ka annaka taraha. Littafin da ke mana bayanin siffar sallah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama, kamar kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba shakka ƙa'idar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana shine in tuɗi'uhu tahtadu, in dai kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to kun shiryu. Shi yasa zaka ga wannan littafi na Mala Albani ba abin da ya mai da muhimmanci kan shi, shi bai damu ba in ya zo ya ce ma a'a mu a mazhaban mu kaza farilla ne, a mazhabar suwa na bid'a ne, a'a shi kawai abin da ya sa gaba mi manzon Allah ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa kaji ai ba a bayanin sunna makaruhi kaza, a'a kawai yana ma bayanin shiryan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan sallah. Wanda wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 26 ko? To taken karatun namu shine karatun hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi a kaɗai zama lahiya ga musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Sati da ya wuce idan uwa ba su manta ba muna at-ta'aminu wa jaharul Imamu bihi ko cewa amin da kuma bayyanar da amin in liman, wanda mun yi bayani hatta mamu za su cewa mi amin.
Wanda wannan haɗin amin shine sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ga liman da kuma mamu. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi umarni cewa liman ya ce amin, ko ya ce idza ammana al-imamu fa aminu, in liman ya ce amin to kuma sai ku ce amin. Wanda Muhammad Nasiruddin Albani a karatun da muka yi baya kun ga ya ce mi ana son mu ce amin ne wadda liman zai rigaye mu, sai dai ba sai liman ya yi da amin ba mu za mu ɗauka. Wanda mi wannan bayani ba daidai ba ne ba ka yi shiru. Wanda kuma mun karanta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wurin cewa amin yana ɗaga sautin shi ana ja. Wanda akwai asari na ɗaya daga cikin sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda an ce masallacin shi masallaci ne wanda ke da kwai irin azaru da sauransu. In ya ce amin masallacin ya amsa, aka ce hatta ginin masallacin yana amsawa. Sabida mi sahabbai suna miƙa goyon bayan su 100 saman 100 kan duk abin da aka ce manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu kuma yanzu nan daga ka sha turanci da kyau sai kaga amin in ma akwai daraja, ko ba haka nan ba, sai ka ce ai ya saba ma ka'ida ta droit de l'homme. A wannan ba daidai ba ne ba. Babu addinin da ya ba kowa haƙƙin shi wallahi irin addinin musulunci. Babu wanda yake son mu sama ga yadda uwayenmu suke son mu irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yadda manzon Allah yake son mu yake tausayin mu, uwayenmu ba su yi mana hakan. Eh, ƙwarai da gaske. Shi yasa duk abin da ka ji an ce manzon Allah ya ce to ka bi shine alkhairi gare ka. Ka bi shine sauƙi. Allah ne ba da tabbas duk abin da zai zama takura addinin mu, manzon Allah wannan abin yana takura mishi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa hatta Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk inda na yi muku umarni to ku bi umarni na, inda kuma na muku sauƙi to ku bi sauƙin da na yi muku. Duk inda aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sauƙi, kamar yanzu misali sai ya zamana sallah ta zo mana ranar Juma'a, ko? To yanzu in sallah ta zo ranar Juma'a ya kamata a yi? Duka biyu za a yi. A? Ga idin Juma'a ga kuma idi na sallah. To a nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce qadishta ma'a fi yawmikum hadha idani. Haƙiƙa dai kam yau idin ku guda biyu ya haɗu. Man sha'a sai ya ce jaza'ahu alal juma'a. Duk wanda ya so in yayi idi to ba sai yayi juma'a ba. Kaga sauƙi ne aka yi. Kaka ce a kai mu ha abin da aka gada uwaye da kakanni, sauƙi ne Allah ya ma. Ko kuma ka ƙi idin kai juma'a. In ka je kai idi a ranar ba juma'a ba a zahar. Allahu akbar. Sauki sai manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma duk da wannan zaka samu sai wani ya ce a'a mu dai sai mu yi, kuje ku yi, mu dai tunda manzo Allah ya mana sauƙi wallahi ba mi. Ai ban mancewa ba da jima wannan ba ne, shekara 2 baya koko ɗaya wanda aka zo wata sallah ta haɗu da idi ko wanda alhamdulillah mutane da yawa sun fahimta. Ba fa an ce yin laihi ba ne ba, amma dai tunda an yi sauƙi Allah yana kyamata ya mana sauƙi mu ci karɓar sauƙin nan. Da Allah yanzu ana bin ka bashi na jikka 10, ce a hawa ne kawo jikka 5, riƙe 5, ka ce a'a ba ni so amsa sai na biya ka, kana a'a na ma sauƙi. Ka san matsala da ke da kwai rashin fahimta addini ba karaman matsala ba ce ba. In mutum bai fahimta ba sai ku ta shi kallon da yake wannan abin kawai addini a'a sai an yi dan ƙarin lada ma misali. Me ba da ladan ne ya ce ya ma sauƙi, ko ba haka nan ba? To Allah ya fahimtar da mu. Shi yasa ƴan uwa mu rinƙa cewa amin. Ma'ana amin shine Allah ya karɓa, Allah ya amsa. Shi yasa ai ka kuma ce hadisan da muka karanta baya, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce faqulu amin, ai shine ma za mu tashi ko? Wanda akwai hadisin da muka karanta baya wanda annabi ya ce duk wanda amin in shi ta daidai da ta mala'iku ko Allah zai gafarta mai zunuban shi. Wanda mun karanta wannan hadisan shine muka ce za mu sake karanta su a yi sharhi ko? Wanda annabi Muhammad sallam yake cewa, malam ya ce wa fi hadisin akhar, a wani hadisi manzo Allah ya ce faqulu amin, ku ce amin shine mi yujibukumullahu, Allah zai amsa muku. Ai shine ma'ana amin in ma ku ce sai Allah subhanahu wataala ya amsa muku. Wa kana yaqulu, annan Muhammad sallam ya kasance yana cewa, kenan mun shayin wannan hadisin kayan mu karanta wannan, gashi nan lamba bi mala ya ce Muslim da Abu Awana su suka rawaito wannan hadisi cewa amin ana so a daga sauti ƙwarai A ce duka masallaci ya amsa, liman ya ce ma musu ce. Muna fahimta? Annan Muhammad sallam kamar yadda ya yi mana umarni mu ce amin, sai aka samu wani shaidani la'anatullahi alai, shine Ibrahim Zakzaky, shugaban 'yan Shi'a. Wai sabida taɓewa wai sai ya ce ai amin ma baki ɗaya ba larabci ba ne ba, ai amin sunan ma wani gumki ne. Shi yasa kullum in muka zo muke cewa addinin mu daban na 'yan Shi'a daban, mutane ba su ganewa. Ba su ganewa. Sai wani ya ji ana a'a malam kai ka ga mutum shi bai san mecece shi abba ko ƙawa'idi bai yi ba, ka ce mai ga Shi'a wanda fa duk shi zai ce ma malam ko ya ce ma Ustaz, in ma bai ce ma ba ya san ka ɗara shi wani sani a addinance, ko ba haka nan ba, shi bai san wannan abin da kake mai bayani ba, kuma sai ya zo yana gardama. Wallahi Shi'a ba addinin musulunci ba ne ba. Ban mancewa ni da kaina da na ji irin malumai suna magana, sai in ji magana ta yi girma, ba za ka ganewa ba sai in ka shiga cikin littattafai. Za ka ga shi a ƙarshe su Allah ma ba su yarda da shi ba. Cire ma magana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hatta Qur'anin nasu daban naku daban. Shi yasa kuka ga ai suna tsine masa Abubakar da Umar, saboda mi? Sun san in suka ce sun yarda da sahabbai to ya za su yi addini, dole su yi irin addinin da muke yi. To amma sai ya zama da duk sun tsine masa sahabban albarka, sun ce ba na ƙwarai ba ne ba. To kaga yanzu ka karanto musu hadisi ka ce Abubakar ya ce su yarda, sun ce dan wuta ne. Sai ya ce ai amin ma ba larabci ba ne ba, ai amin ma sunan wani gumki ne, don haka bai dace ka ce amin ba. Subhanallah, a cikin sallah ga manzan Allah yana cewa ku ce amin Allah ya amsa muku. Yahudawa suna mana hasada kamar yadda manzan Allah ya ce wurin cewa amin da kuma sallama a tsakaninmu. Sabida mi? Da in mun ce amin cewa muke ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ko muna roƙon Allah kai ya maida mu irin su. To ka gani suna jin haushin wannan. Amma wani Yahudawa wanda suka san mi ake cewa, kullum cewa kake Allah kai ya maida ka irin Yahudawa ko Nasaru. To za ka ga, to shi yasa ka ga da ba mu cika cewa amin in ba, ai kaga ya tasiri cikin mu ko? A sai ka samu malam cikakken mutum, amma sai ka ji ana ai wani bakin bature ne bai cewa amin cikin sallah. Baki eh mana shi dai gashi musulmi, amma duk wani abu wanda hito daga wurin turawancan ya hi gazgata su saman kan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A sai ka jawo hadisi sai ce no malam Bremen baka gane ba ne, mun samu malkon yayi ta ma wani turanci so yake sai dai ya nuna kai ne baka gane ba. Ai kiran sallan nan kana kallo yanzu wannan loudspeaker da ake sawa cikin masallaci baka ga yana takura ma mutane, a kuma da dare duk sai ka ji gidan suware ya amsa, shi bai takura ma mutane ha. Ai yana ɗaya daga cikin dokokin da shi wa'in shugaban ƙasa wanda yake ƙoƙarin a sa shi ne wai a hana kiran sallah a hili, amma ba a hana orkestar ba ha. Ko ba ku gane ba, amma kuma sai a yi magana sai a'a ai su ne musulmai, mu ne ma asali ba mu gane musuluncin ba, har sai ya rinƙa zawa muku magana yana jawo ayoyi. To musulmai mu ne muke faɗa da addinin mu saboda ba mu fahimci addinin ba. Yanzu da Allah musamman wanda suke nan yankunan, bari dare ya ji bakin da aka ce ma banti inar ta yi ka fara jin kiɗe-kiɗe kenan har kusan asuba. Duka wa'anga suna idawa sai wa'ancan su ɗauka kuma. A? Kalla ga wuri nan kulkusa fuwaye gendarmerie kusa take da likita, ba ka jin kiɗin da ake ciki. A? Duka wannan ba takura ma mutane ba ne ba. Sai kiran sallah an sami kuro. Ni na yi imani da a ce fuwaye gendarmerie can wa kullum karatu ne ake sawa har sahiya ta waye, sai ka yi musulmai suna cewa ana takura musu. Bai dace ba, haka addini ya ce. Kaga addinin bai ce ba, amma yanzu kalli ɓannar da ake yi, wa kashi ya hito ya yi magana. Sai a yi magana a ce akwai droit de l'homme, ina droit de l'homme in take? Ƙarya ce, droit de l'homme ta ɗayan iska ce, shedannu da babban albarka take ɗarme magindi. Yau da aka je ka ce akwai wani masallaci unguwarku yana muku kaza yana muku kaza, lokacin nan droit de l'homme za ta aiki. Amma ina yanzu duk ba ga sunan ba, ba sun san sun takura mana ba. Kalli tsakiyar gari wannan wurin yake. Cire mu masu lahiya ne, ga waɗanda suke likita kwance. Akwai wani doktor wanda aka kawo ya yi ta ƙoƙarin haɗa da wannan, ƙarshe an tada shi.
Ya ce suna da mahaukata, ya ce inda ake kiɗin nan kusa yake da likita wurin mahaukata. Ya ce sai ka ga mahaukata sun tashi suna ta raye-raye. Sannan akwai mara lahiya wanda bai son wannan kwaramniye, amma aka nuna mishi ina ai suna da inci su yi. Amma kaga ku musulmai ba ku da inci ku yi. Shi yasa cewa amin in nan ba ƙaramin tasiri ke gare cikin sallah ba. Kana roƙon Allah kai ya sa ka tasirantu da irin wa'ancan mutanen. Kaga musulmi yana hihita ɗiyan shi akan uwayen shi. Zai iya, subhanallah, zai iya siyan ma matar shi mota ta rinka takawa lahiyayya, amma ga uban shi can da tsohon moto. Shi yasa ai Bahaushe ya ce da ka ɗan boko ƙwara ka aihon mai mata. Shi ka san ƙarshen bature, shi bature wurin shi da kaji an ce fami, to daga matar shi sai ɗiyan shi, uwayen shi da kukan ne da magaje duk ba fami ba ne ba. Subhanallahi. Amma fami kawai shine matan shi da ɗiyan shi. Shi yasa zaka ga gidan uwayen shi suna kokowa da shinkafa, amma zai iya biya ma ɗan shi lakwal ta ɗaruruwa. Zai iya biya ma matar shi lakwal ta ɗaruruwa, amma ga Mamman shi can wurin sai ta zo goro goro da take ci yana mata wahala. Ko ba haka nan ba ne ba? Ka kalla mutum nawa ka sani wanda ɗan uwanka ne yayi doguwar lakwal, amma yanzu dangin matar shi sun yi cin moriyar shi saman ku, wanda asali ku ne ya kamata ku ci moriyar shi. Wanda yanzu sai ya zama na wai ɗan uwanka na jini in kana da buƙata wurin shi wai sai ka je kana lalaban matar shi da Allah ke ce mini kai juha. Mi ma ya kai sai ta san mike da kai tsakaninka da ɗan uwanka. A? To shi yasa Allah ya datar da mu cewa amin in nan zai taimaka mana mu samu kuɓuta daga irin wa'ancan miyagun aƙidun. Kuma in muka ce amin, matakar amin in mu ta yi daidai da mala'iku, Allah zai yahe mana zunubanmu. Kaga babu alkhairin da ya kai wannan. Shi yasa musulmi mu yi riko da shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wani da ya zo ya ce zai saba muna kan abin da annabi ya ce, wallahi mu ce ba mu yarda ba. Shi yasa wai irin masu aƙidan nan na madakhila, na yi magana sai nike cewa to kwanakin can mun yi ta kira ga wa'anda suke su sojawa ne su yi ƙoƙari don Allah su sa mana addini, su ƙara addini a cikin tahiyar sojoji. Muna fahimta? Na yi magana da manya-manya daga cikinsu sai su ce ai ba su da iko. To shine yanzu sai na ce to jama'a sun sami iko. Yanzu soja ake mulki ko kuna da dama ku ce wurin farmasiyon a rinƙa sallah, masu azumi su yi azumi. Muna fahimta? A yanzu ba karatun soji kaɗai za mu koya ma ba, sai mun ilmantar da kai ilimin addini, ka gane sallan nan tana ɗaya daga cikin makamai na cin nasara, ka gane ga muhimmancin aikin ga falalar shi, ga kaza ga kaza. Sai wani ya ce irin 'yan madakhila ɗin sai ya ce ai malam ba a ma shugabanni nasiha irin haka. Yau shi bai san mun san su ba, ana ma shugaba nasiha ne ga ka gashi. Sai na ce to haɗa ni da su sai in gaya musu, ko ba haka nan ba? Sai ce martaba shi bata kai ba ya haɗa ni da su. Na ce to bar ni in ci gaba da gaya abin da nake gai. Shi ya sami musulmai ne, amma za ka gami subhanallah, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce musulmi ku yi ma shugabanni biyayya, duk abin da suka ce ku yi ku yi, matuƙar ba saɓa Allah ba ne ba. Amma annabi ya ce daga sun muku umarni da saɓa Allah to la sama wala ta'a, babu biyayya kuma babu da'a. La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba a ma kowa biyayya wurin saba mahalicci. Kawai yanzu sai shugaban Nijar ya ce to jama'a daga yau kowa a yini ya zama dole ya sha giya ko da murhibi ne. A ni sai mu yi shiru. Sai mu ce wallahi ƙarya ce kuma ba mu sha. Ya ce duk wanda ya ce bai sha a kama shi, a kama shi. To amma haka ake so a wai sai a ce ku yi shiru. Duk abin da shugabanni suka ce ku ce daidai ne, ba daidai ba ne ba. Abin da suka yi wanda yake daidai ne a ce daidai ne, wanda yake ba daidai ba ne ba a ce ba daidai ba ne ba. Saboda an samo magabata da yawa su yi ma shugabanni inkari. Mu ɗauki misali babban malamin musulunci Imamu Malik rahmatullahi alaihi.
Wani sabon shugaba ne aka naɗa musu wanda su ba su so a naɗa shi ba. Da aka naɗa su sai ya ce duk al'umma gari su zo su yi mai mubaya'a, kowa ya ce ya yarda shi ne president. Ya ce in ka koma daga baya ka ce baka yarda ni ne president ba, to matarka ta gida ta saku. Kun gane? A? Ka ce in ka koma ka ce baka yarda shi ne ba, to ka haramta ma kanka matarka yanzu ta saku ba taka bace ba. Imamu Malik ya hito ya ce ƙarya ce wannan abun ba daidai ba ne ba. Ya yi face-face a mumbari. Ya ce wannan ba daidai ba ne ba. President in yasa aka kamo shi aka liƙa mai kashi har ya kai in ya zo sallah bai iya kama hannu cikin sallah. Malam lahiya ce wallahi president ne yasa aka bani kashi. To kai kaga Imamu Malik kenan, wanda a malumai in ana magana Imamu Malik tsayawa ake yi. To kaji kai yanzu duka gama wa'azi ka ce so kake ka zamana lahiya da su, sai dai in su ma na Allah ne, ko ba haka nan ba? To wa'ancan in sun ce musulunci ne za su yi, wanda ni yana ɗaya daga cikin matsala da nake kallo ta ku yi haƙuri, wanda na ce ni nake kallo ta mi ta wannan ɓangaren shugabannin namu shine ana ta ƙoƙarin kawo gyara ta ɓangarori mabambanta, amma har yanzu wurin ɓangaren addini da sauranmu ban san in kun lura ba, za ku ga kamar ba a ma cika magana ɓangaren ba. A? Amma hoda ta rikice mu aka ce mu yi ta alƙunutu, ko ba haka nan ba? A? To kenan ya kamata a ce an ba mu kaso mai tsoka cikin tahiyan nan. A ce to malaman nan meye matsalar ku, ku zo. A'a, mu yanzu na daga cikin matsalar mu tarbiyya na ta lalacewa, ya za a yi mana a kawo gyara cikin wannan tarbiyya? To wasu hanyoyi ne kuke kallo ya kamata a gyara su? Ce hanyoyi na farko a rinka karantar da mutane addinin musulunci, ingantaccen addinin musulunci ɗaya. Sannan na biyu, wanda ya gagare mu gwamnati ki kama shi. Mun gane? A rinka karantar da mutane addini zai taimaka wurin a samu sauƙi, kamar yadda wancan satin na yi bayani. Za a samun sauƙi ƙwarai. Amma wallahi kamar yadda nake gaya muku, kun ga wanga matasan da ke ƙwace, kun ga wanga yaran ƙanana mata da ke karuwanci, gwamnati da ƙarfi bata isa ta yi maganin su ba. Baka ga kullum kama su ake ba a musu tara kuma a hiddo su. Wani cewa ake a kama shi a kai shi kasan ya hito ya ci gaba daga inda ya tsaya, ko ba haka nan ba? Amma sai a ɗari mai zuciyoyin mutane da imani, a nuna musu wannan in kai da Allah ne zaka haɗuwa. Kuma kai da kanka ka san zaka mutu, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Zaka ga mutum yana da dama wasu abubuwa da yake yi, amma matashi mai jin ƙarfi, ƙarfi bai maganin shi. A cewa za a yi a zo a yi. Da can ka kalla yadda ake tsoron hukuma ƙwarai, ko ba haka nan ba? Da can in ka haɗu da iko zanzana kake yi. Amma yanzu za ka ga a jiya ne a tele na ga cikin wanda aka kama nan wani rafin da aka yi shekaran jiyan nan. A jiya wallahi a tele na gani ko an kama shi, matashi ne, an hasko shi ga nan cikin kwamseriya sai rawa yake yana shegantaka shi. Ina magana. Wanda ya kalli tele sai aljiya ya ga wannan. Wallahi sai rawa yake yi, ga iko an sa su ana laya su, shi kawai rawar shi yake yi, mike kan ƙarshe cewa za a gidan kaso ne za a kai shi kuma hiddo shi za a yi. Kuma yasa ana ɗaukar su ha, za ka ga wasu ana ɗaukar su suna gwalo suna zagi. To ka gani, amma kalli da yadda ake tsoron hukuma, ko ba haka nan ba? To na ɗaya daga cikin abubuwan da zai taimaka ɓannan nan ta gyaru ko a sa addini cikin tahiyyai. A rinƙa jan hankalinsu, wai wa'ancan yaran da ke shaye-shaye, miye ya kai su shaye-shaye? Wa'an ga yaran ƙanana mata da ke shiga karuwanci, mi ke kai su? Sai a ce a'a suna sa arme ne an ƙi musu arme. Sai gwamnati ta yi kiran condition wanda zai sa yaran nan a musu arme. Wanda na gaya muku mun hira da wannan yaran ƙanana wanda suke shiga cikin harkar luwaɗi mata. Wallahi da yawa daga cikinsu suka ce sha'awa ke damunsu kuma an ƙi musu arme, suka ga babu hanyar da za su biya ma kansu buƙata. Wai mai imani ce na fa, sai ta ga yanzu in ta je ta yi lalata da namiji ciki zai bayyana, abin kumiya ya zama gare ta. To yanzu sai ta nemi ƴar uwarta mace mai sha'awa sai su rinka biya ma kansu buƙata. Kahin a ce mi sun yi nisa cikin tahiye. Ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi abin da suka rinka gayi kenan, su ce suna son almi an ki musu almi. Je cikin lakwaloli ka gani, wallahi kana magana almi zaka ga duk ƴan matan na hankali kowace san almi take, kowace. Amma daga sun zo kun ce a musu almi sai su ce a'a Ai lakwal suke yi. Yo lakwal ai ba ta hana armi. A'a, yarinyar nan bata isa armi ba, wa ya gaya muka? Kai ba ka gane bata isa ba ko? Da aka almama mamata da shekara nawa aka almama da ita? Shi yasa muna zaluntar wallahi ɗiyanmu, musamman mata da mazan. Kalli samari yanzu, sai kaga yaro shekara 17, 18 deja yayi nisa cikin zinace zinace, amma da ka ce ma uban shi mai arme sai ce wannan yaron me ya sani? A duka an zo an tusa ma arme tsada, an kawo masihohi da yawa cikin arme an sa. Daga ka ce za aka arme a ce ka lalle yaro ka ɗauko aiki, armi arme mi ke gare ka? Amma sai a ce ga karuwai nan 300 uku jika jika, ko ba haka nan ba? Ku je ku yi ta yi, kahin a wayi gari duk sai a samu al'ummar ta lalace. Wallahi matasan nan cikin 100, ina muku rantsuwa da Allah, yanzu kashi 60 70 duk suna zina. ‘Yan lakwal. Kashi 80 mako. Yara ƙanana wanda baka tunanin sun san haraka, wallahi sun yi nisa. Amma da ka je ka ce a Musa almai sai a ce ku malaman nan ku ne ana zaman lahiya sai ku tada ma mutane hankali. Yanzu yaro kamar wancan zaka ce sai ka liƙe gida ya buɗe gidan ya hita, baka san ina ya tafi ba. Akwai wata yarinya da aka ce wallahi ta takanga ake tura ta gidansu. Cikin daren za ta hitawa ta je ta yi iskanci, abokan iskancin nata su je su tura ta ta takanga ta hau. Saboda uwayen tamakai ne wai ba su san ta hita ba. Arme kike so, hiddo wanda kike so. A ni dan kalasi mu ne bai da kuɗi, in kana da kuɗi in musu arme, hidda musu ɗan ɗaki guda cikin gidanka, ku zo ku zamna. Yahi mutunci gare ka da a ce ɗiyarka ta yi cikin shege. Yahi mutunci gare ka. Shi yasa daga ta yi nisa cikin iskancin sai kai ba ta sa arma yanzu. Karuwancin kawai ta ba gaba. Daga yayi nisa cikin iskancin sai ka ga yaro HD ya kai shekaru kaza, ya kai ya so alman, amma ba alman ba ne gaba, saboda mi? Daga yayi buƙata akwai inda zai je biya buƙatar shi. Haka nan ne ko? To kun ga wannan matsaloli ne wanda mun sani baki ɗayan mu, amma ya za a yi a gyara? Sai an yi da gaske. Sai mun yi da gaske mana, kuma sai mun taimaka ma junanmu. Tunda yanzu mun gane wannan yaran matsalar su kaza ne, matsalar su kaza ne, sai a zamna a samo mahita yadda za a yi. Saboda mi? Yau in kana kallon ɗiyan makwabtanka ne yake yi ko gobe ɗiyanka suna iya shiga cikin matsalai. Yara ƙanana, ina gaya muku, yara ƙanana wanda ba su wuce shekara 13, 14 ba, su ne yanzu suka yi nisa cikin harakan maɗugo ya su ya su mata. Ba an yaƙi tunaninmu ba. Ka kalla matasanmu yanzu yadda suke. Ka bari dare ya ka hito gari ka ga duk inda ka bi su ne suke shirme da motuna. Wannan ya za a yi gobe su zama wata tsiya, ya za a yi su zama wasu wanda za su cewa a yi kaza cikin addini, a bar kaza cikin addini. Saboda mi? Shi ko da ya taso cikin iskancin ya taso. Ƙarshe daga iko sun haɗu da su su kama su a kai su kwamisariya a musu tarar jika 4 a hiddo su, shikenan. Gobe sai ya nemi wata hudun ko takwas ya riƙe, ko ba haka nan ba, ya dai san ga abin da zai raba ku da shi. To Allah ya shige mana gaba. Mun shige wani karatu maimakon wani karatu ko? To duka wannan na ɗaya daga cikin aikin da Yahudawa suke don su yaƙe mu, wanda na sha gaya muku cewa sun yi kirayen hanyoyi wanda suka ce ya za a yi ga sun hallakar da al'ummarmu. Na daga cikin hanyoyin da suka ce za su ɗauka, suka ce za su yi mana gazul fikiri, shi da gyar psychologic ɗin nan, su yaƙi tunaninmu. Suka ce na daga cikin abubuwan da za su aiki da su akwai mata. Mace kayan aiki ce. Ƙwarai da gaske mace kayan aiki ce. Mace in aka mata tarbiyya ko za ta aihi ɗiya masu tarbiyya. Ko ba haka nan ba ne ba? Sai ka ga mace guda ta aihi ɗiya bakwai takwas kuma duk na kirki. A to in ta lalace fa wannan ɗin da za ta aihuwa ai sai wanda Allah ya hidda. Shi yasa suka ce to za su amfani da mace saboda mace kayan aiki ce. Kayan aiki ce. Haka annan Muhammad sallam ya nuna mana muhimmancin, aka ce kai mace in Allah ya baka ɗiya mata uku biyu har ɗaya, in kai mata tarbiyya ka kai ta gidanta, Allah zai baka aljanna. Saboda me? An san haɗarin da ke da kwai cikin ai sakaci kan tarbiyyarta. Saboda ita matsalar da ke da kwai in ta lalace sai ta gayyato wa'ansu cikin lalatai. Haka nan ne. Yanzu in tambaye ku, mace in ta koma karuwa da namiji guda take lalata?
A dubu za ta yi, ko ba haka nan ba? Za ta iya jawo wani wanda ta gaba ruwan shi ta sanyo cikin harakai. Ko sai ta ga yayi nisa cikin harkar sai ta jaye jikinta. Yanzu dole ya je nemo ta wadda zai mu'amala da ita. Ya aiku kalla ko su turawan da mata ne suke aiki. Yanzu ka je cikin banki banki, ka je cikin wannan alimentation, ka je cikin entreprise da yawa, me za ka gani? Za ka ga mata su ne kayan aiki, su ne wanda za su rinka jawo kiliyan. Sai a ce ki ɗan sa mini jib, ko ba haka nan ba? Ana ganin ƙwabrinki ga hili, ki sa kaya matsatsu. Wallahi akwai kamfanoni da yawa wanda in ka shiga cikinsu za ka ga sai kwanda ka makamce haka hito. Nan kulkusa duk gasa nan kewaye da ni. Saboda me yanzu an nuna mana wai sai da matan. To ka wa su wannan ai ba a magana, restaurant da ban ba a magana. Cikin kamfanoni duk inda ka gani za ka gami an mai da mata kayan aiki.
Malam, duka wannan duka shiri ne. Duka shiri ne.
A shiri ne, ai shi ne gyar psychologic in.
Za ka yin likita za ku iske mace da namiji suna gadi cikin ɗaki guda.
Eh.
Bala gani saboda Allah da Nabi ɗaki guda mace ne kuma za ka iske wani mata arme ce ba.
Kwarai da gaske.
Da ita da miji wai ɗakin su guda, in sun ƙara aiki na za su je su kwanta.
Ai yana ɗaya daga cikin abin da likitoci suka ma Abdullah Gadon Ƙaya magana. Wai ya aka yi maza ba su sa armansu likitoci, ya ce shi dai abin da ya fahimta ba zai yarda ba shi yana gida mata tana can tana kwana tare da wani ƙato.
Ina da aboki soja ne, matar shi tana aiki likita, tana gadi ran nan ya ce yau ba zai kai ba.
Eh. Eh.
Iske ita da namiji bakin ƙofa suna zaune ƙofar ɗaki. Ƙarfe 10 suka shiga cikin ɗaki, suka yi awa guda ba suka hito, kuma suka shiga suka hito, suka yi awa guda suka hito, yana tsaye na kallon su cikin duhu ban sani ba.
Eh. Eh mana. Duk cikin aiki ne.
Duk cikin yana tsaye na kallon su. Yanzu aka ƙara awa guda kuma suka ƙara koma suka yi a 12 na dare.
Duk cikin aiki ne.
A lokacin bai san lokacin da ya zo ya toka ƙofa ba, yi toka ƙofa tana jin murya shi ta hana a buɗe aka buɗe ba su hito ba.
Subhanallah. Kuma yanzu in tambaye ka, kaga ana iya kawo gyara cikin wannan ko ba haka nan ba?
Sai sai mawari ya zo ya zo.
Bai dace ba a ce macen arme ta zo za ta rinƙa kwana.
Ko ba mata arme ba ce ba.
Kuma ko 'yan matan ni ƙwarai da gaske.
Kuma duk likitan Nijar haka ne. Duk likitan ka ɗauka haka mace ne da namiji.
Na san akwai wani likita wanda ya shahara shi in ma biki ya raba ko da ƙarhin ciya zai faɗa miki. Da ƙarhi zai faɗa miki, ya sha faɗa ma ɗiyan mutane ya musu ciki. Wallahi na san wata wadda ta zo tana gaya min tana kuka. Subhanallah, an san shi da abin. Kun ga wannan abu ne wanda ya kamata a kawo gyara ciki. Ba an ce ba yanzu ka kalla yadda 'yan mata suke, kuma ka kalla yanzu kai kahin su je, ka je bakin ekwaloli ka ga mu'amalar maza da mata. Ko ba haka nan ba, a saman titi ba kuma za ka ga suna rungume-rungume. Za ka ga wane ya riƙe wancan, duka aimi an cire mana kumya. Kuma wannan yana taimaka mu muke taimakawa yadda ɗiyan namu suke hitawa daga cikin gida. To wannan ai da rana ne ma da sauƙi, to amma a ce mace, annabi ne ya ce bakin da mace da namiji suka keɓe su biyu na ukun su shaidani ne. Ko ba haka nan ba, ka bar matarka ta ita da wani ta kwana da sunan aiki, ina musulunci ya yarda da wannan? Shi yasa ai aikin ma malumai sun ce ba wai kowane aiki ya halitta mace ta yi ba. Akwai wani littafi da wani babban malamin ya rubuta, sunan shi Amalul Mar'atul Muslima, aikin mace musulma khariju baitiha, wanda ya shahi sai ta hita daga cikin gidanta za ta yi. To ga sharuɗan, ga ƙa'idodin da musulunci ya yarda da su. Na daga cikin sharuɗan ya zama na ma'aikatan ba maza sai mata. A wace ma'aikata ce? Yanzu a ma'aikatu yanzu ana nan ƙoƙarin da ake fa, wai so ake wai mu da matan nan da tsiya da arziki wai sai an maida mu haka. Wai duk in ma'aikatar da ke da kwai namiji to ya zama na akwai mace. Duk ma'aikatar da ke da kwai namiji to ya zama na akwai mace.
Yanzu malam, kun san da a wajen soji in za a ɗauka soji sai su tura suke ba da mata kaza ya kamata.
Eh, ba wai cikin a ko ina ne yanzu, saboda an yaƙi tunaninmu.
Wai dole sai an sa mata ciki.
Da Allah ina mace a musulunci kai tsaye malumai sun yi ijma'i cewa mace bai dace ta taita aikin soji ba. Na daga cikin sharuɗan suka ce aikin na mace za ta yi zama na bai saba ma ɗabi'ar ta na mace ba. Kaga mace ya aka santa, ƴar hutu ce, ƴar gata ce, amma ka ga mace ta sa ta ni tana zazzare idanu ya saba ma ɗabi'ar ta na mace. Ko ba kai ka zauna da mace tana zazzare ma idanu, ya za ka zauna da ita?
Yo ya hadisin da yake zancen sinfani min ahlin nari wanda mace ta sa sutura ana ganin yanayin jikinta.
To
To wanda ta sa teni me saura?
ka gani?
Me saura? Jiki duka yi.
Shi yasa a kawo gyara, abubuwan da yawa suna buƙatar gyara.
To Allah shige mana gaba. Wannan haddi yana cikin aikin Yahuda wannan. Su ne sun ce Allah ya ba mu labari wala ya zaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ya ce ba za su gushe ba suna yaƙa ku har sai sun ga kun yi ridda kun bar addini. Yanzu yau dan mace ta hito ba hijabi har mun maida shi ba komi ba. Na Daurawa ya ce kallon mace haramun ne, ka kura ma mace ido. Sai wani ya ce malam a Lagos koko wai har a Lagos kallon mace haramun ne. To yanzu in ka ɗauka mu har a nan ya za a ce ma mu yanzu nan mace dan kaga ƙwabrin mace dan kaga cinyar mace ba wani abu ba ne ba, ba komi ba ne ba wannan, ko ba haka nan ba? Ba ko wannan mu yanzu wallahi mu dai na hamu mai da shi ba komi ba, ba komi ba ne ba.
Kamar dai bare dai kamar nan yanzu yawanci kamar gidajen ko wasu gidajen wasu shiga da zaka ga wasu mace ta yi kai ka san.
Ba komi ba ne wurin mu, ba komi ba ne ba dan kaga mace.
Da waya ka samu wani hijabi ya sa ta yi daga baya bai koma yana yin.
To yanzu yana ɗaya daga cikin abin da karatun ya lalace ko ma'amala tsakanin maza da mata. Mun sha ba da tarihi Imamu Shafi'i wanda yake cewa na kai ƙarar kaina, shakautu ila waki an su'i hifzi, na kai ƙarar kaina wurin malami na dangance da hardata da ta lalace. Imamu Shafi'i ku karanta ku ga malumai suna ba da tarihin shi yadda ƙwaƙwalwar shi take, yana da ƙwaƙwalwa ne kamar kamera, duk abin da ya gani ta shiga kanshi. Yanzu in ya wuce nan, yanzu in zai je kasuwa, duk abin da ya ji in hira ya ji kuna ya hada ce ta zamna ta zamna. Yanzu in ya je sayan littafi, yanzu wannan ba littafi ba ne ba, duk takardar da ya kalla ta shiga kanshi, sai ya miƙa muku littafin ya hada ce ga kai, in ya je gida can sai ya rubuta. Sai da ya kai yanzu in ya zo sayan littafi sai a ce a'a ga littafin da kake so kawo kuɗi a baka, saboda shi duk abin da ya kalla ya hada ce. Imamu Shafi'i sai ya ce na ka ƙara kai na wurin malami na kan an gaya mini karatu na kasa kawo karatun. Ya ce fa'arshadani ila tarkil ma'asi, sai malam ya ce mini ka bar saɓa Allah. Wai Imamu Shafi'i miye kai ka kasa kawo karatun naka? Shi gaskiya ce bai tunani, ce amma akwai wani wata mace na wucewa iska ya ɗan kaɗa hijabinta sai ya kalli diddigenta, diddige fa, diddige a shi ne ya kasa kawo karatun. To ya mu yanzu me ba ka gani malam? Diddige kai diddige miya ba a miye ba ka gani yanzu? Kuma duk yadda ba ka so sai ka gani, duk yadda ba ka so sai ka gani. Ƙarshe abin har ya kai ya yaƙi tunanin namu yanzu ya kai don ka ga mamaci a cikin wannan shigar ba komi ba ne ba. Wanda annabi ya ba mu labarin matan na 'yan wuta ne, ƙamshin aljanna ma ba su ji. Amma haka za mu barin ɗiyanmu su hito. Ka ɗauki wannan yaran 'yan lakwal cikin 10 da wahala ka samu uku ko hudunsu wanda cikin sakinsu babu kayan kwalliya. Ke karuwa ce lakwal wani uban wa za ki makwalliya lakwal? Ko ba haka nan ba ne ba? Lakwal ai ba wurin da ya dace a yi kwalliya ba ne a tsaye, wurin neman ilimi ne. Wannan kwalliya taki za ta zama fitina ga abokan karatunki, ga malamanki da ke koya miki karatu. Mushe na iki sai ta gala igira ke juya ga kin caɓa kwalliya da jambaki sai ya rikice ya shiga wani bayani, ko ba haka nan ba? Ƙarshe yanzu ka kalla yadda mata suke ba da dama a yi lalata da su kan a ba su diplom ko su samu na cikin devoir ko wani abu ko wani abu da sauransu. Duk wanda yake cikin lakwaloli ya san wannan abu ne wanda ya shahara. Akwai wata da ta tsaga baki ta ce yau ita amma za a tare dubule taya yadda Allah yi ta haka. Ha ba ina wallahi akwai wani mushe da ya sha gaya mini mata sun shatar da shi kawai matsala not da Allah ya za a yi shi ita da yadda za a yi dai a bata kawai, ita ba ta da matsala. Ma 'yan mata da yawa suna yi to sun ce ku musu almi kun ƙi musu, kun ce musu isa ba ko? Subhanallah. To Allah shirya da mu. Sun mai da mace kayan aiki. In ka zo yanzu sekretar sai a ce mace, amma babu ɗan iskan director inda zai yarda ya kawo matar shi ta zama sekretar a ma'aikatar shi. Amma yara ya ɗauki ɗiyan mutane ce a'a kake sa hijabi, no wanda hijabi ya duk wanda ya zo ke mai mulmushi juha. Annabi ya ce Allah ya ce a gaya ma matan manzan Allah da ma su rin kasu lankwashen da murya su wurin magana. Ke sekretar kin isa in zo ma'aikata ki rinka ɗaga mini murya? Biki isa ba.
Haka kamfanoni za su cewa a'a, in ke mace ce ba wai. Wallahi akwai wata ma'aikata da na sani, da kunne na na ji shugaban ma'aikata a nan garin Maraɗi yana cewa su ma'aikatarsu babu ruwansu da ke mace armeci. Kawai ga yadda za ki musu mu'amala da in kiliyan insu ya zo. Babu a ina su babu ruwansu da, kuma musulmi ne ɗan iska, matar shi na gida ta ƙi tawa ta yi aikin. To wannan duka aikin Yahudawa ne. Aikin su ne. Yanzu ka kalla in za a talla duk wata talla yanzu in ka kira in ba ka da kredi, ƙato ne zai ce ma botur kredi and pizza. Wa zai gaya ma kuɗin ka sun ida? Mace sai ta kashe murya tana baka haƙuri, kai haƙuri kuɗin ka sun ida, amma kana da dama ka ci bashi. A yau karatu haka nan ne, daman kamawa ne take yi. Wallahi sai mun tashi tsaye tsayin daka. Sabulin dala 20 sai a ɗauko mace ta buɗe baki ana tallata. Makilin a ɗauko mace ta buɗe baki. Sun mai da mata kayan aiki. Kuma matan kayan aiki ne, saboda in ba ku sarrafa su wuri mai kyau ba. Yanzu ka kalla yau duk wani kamfani da ke son ya yi talla, in zai hiddo a yawo sai ya ɗauko 'yan mata zankaɗa zankaɗa ya ba su kaya matsatsu su hito. Haka in hoto ne za a yi tallar kamfani, za ka ga dole sai an sa mace ciki. To in a can ƙasashen su ba musulmai ba, munan ba musulmi ba ne ba ke yi. Kaga mi abin ya yi tasiri kanmu. Sun ce za su yi amfani da mata don su gaya za su hargitsar da mu. Kalla uba nawa aka samu yana lalata da ɗiyar shi, ƙwarai da gaske. Ƙane nawa aka samu yana lalata da magajiyar shi, ‘yan gida guda. Cire mana ‘yan lakwal wannan, ai a cikin lakwaloli nan mara da an sha kama yara mace da namiji santar sun hito, an hiddo su suna lalata. Amma duk da wannan sai Droit de l'Homme ta zo ta ce suna da dama. Shi wannan mai gayan Droit de l'Homme in suna da dama, ɗiye shi na can gida da ya kama ta da wannan ƙaton mancewa za da ɗan Droit de l'Homme ne shi. Amma dai tana ɗiya wani ce a barta ta tambaɗe. Shi yasa mu rinka cewa amin, Allah ya kare mu daga sharrin wa'ancan mutanen, kuma kan mu ɗauki ɗabi'a irin ɗabi'arsu, wanda wannan tsinannu kan gaba su ne wannan ƙungiyar ta Freemason. Duk su ne ke ɗauke da duk wani iskanci da kuka ga yana faruwa a duniya. Musulmi sun kau da kai daga wannan ƙungiyar, wanda akwai Rotary daga cikinsu, wanda kun gan su nan wurin, akwai su nan Niger. Ga sunan ƙungiyoyi da yawa na tsahe-tsahe, na asirce-asirce da za a yi a ɓadda mutanenmu. Sun shigo ta hanyar kiɗe-kiɗe. Ina zana muku daga cikin hanyoyin da suka ce za su bi, in ƙetare muku. Kun ga bayan mace suka ce za su ɗauka education, harkar karantarwa. Ya zama na abin da suke so a koya shi za a koyawa. Kai yanzu ya dace ɗan primaire a rinƙa mashi na anima su tara. A je cikin lakwalolin muka ga har yanzu ana yi. Musha ake ɗauka, zai zo da rediyo ya kunna ma wai yara ya za a in kun yi lalata ka ku yi ciki. Ya za a yi ka yi lalata da mace ba sai ka mata ciki ba, ɗan CZM. A nan wani ke muku makaka ce a malam nan Maraɗi. Abin da suke so shi ake koyawa. Shi yasa kuka ga saboda baƙin ciki ha ilimin namu ba mu ci gaba na zamanin. Sai ka samu mutum profesa ne har ya mutu bai yi lakare ba. Kaga an shi kumiya. Ha ba malam Farfesa. Na'am.
Malam, duk wannan yawa malam, da laihin faran ne dan uwaye ba su bincika me yaro ke lakwal.
Aha.
Ba su bincika, ba ruwansu uwaye ma.
Yawai ina matsala take, masu koyawa musulmi ne. Ko ba haka nan ba, shi kawai in dai an ba shi kuɗi zai muku duk abin da ake so. Shi kawai bawan dala ne. Ka je ka kalla cikin hatta ilimin namu na zamani, shi yasa ko ga ƙasashen mu muna da ƙaramci na ci gaba. Yanzu a ce ƙasa kamar Niger, leda ma sai an kawo mana daga Nigeria. Ashana sai an kawo mu, lakare ma da ƙasashen waje ake kawo, in ba kwana kwana nan ba da aka samu wani ya fara yi. A mi muke yi namu na kanmu? Kaga hatta ilimin sun gurhanar da mu baya da za a yi mu ci gaba. Me ka gani an ce ga wani abu nan wanda duk duniya tana amfani da shi kuma 'yan Nijar suka yi karayin shi. Kaga wa'in France in wallahi tsinan na ƙasa ce. Duk yadda za ta yi ta dankomar da ku akan komi sai ta yi.
Duk ci gaba da kuka sani dai, amma za su ce muku za su kawo muku polio kyauta, za su kawo muku allurar rigakafi kyauta, za a rinƙa raba ma yara ƙanana kafot yadda in sun yi lalata ba za su yi ciki ba. Za mu rinƙa shiga ƙauyuka, je ƙauyukan nan ka ga yadda ake sa ma mata karan damtse ka su yi ciki. Nan ƙauyuka wannan yaran masu mahi yawanci suna da wannan abin ga kansu. In kin sa za a rinƙa baki kuɗi, za a sa miki kyauta, amma cirewa sai ta zama bala'i. To Allah ya shige mana gaba. Kun ga wannan duk cikin aikin Yahudawa ne. Shi yasa Annabi ya ce mun rinƙa cewa amin ɗin nan tana da muhimmanci ƙwarai. Da kuma mi, da kuma kan sallama. Annabi Muhammad sallam ya ce suna mana hassada ƙwarai kan sallama, sabida mi wannan sallamai su a can zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasu Yahudawa in suka zo sai su rinƙa ma Annabi muguwa addu'a, suna samu alaika, shine mutuwa ko lalaci ya tabbata gare ka manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce musu mi wa alaikum, kuma haka ya tabbata a gare ku. To malumai sun tattauna dangance da miye hukuncin na in wanda ba musulmi ba ya muka sallama. To kun dai ga Yahudawa ga yadda Annabi ya karanta da za a amsa sallama su ko? To amma in su yi ma sallama cikaka wadda kake jiwa, a malumai suka ce za ka amsawa saboda kajimi suka ce a cikin sallamai sun ma sallama mai kyau.
Sai ka ce amin kawai ko.
A'a, za in ya ce assalamu alaikum za ka ce mishi wa alaikum salam, ko kuma mi. Amma su ya ake fara musu da sallama? Ana fara musu da sallama ne? Ba a fara musu da sallama, sai dai gaisuwa irin tasu ta 'yan duniya, ko kuma ka ce mi irin yadda aka ma assalamu ala man ittaba'al huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. To kaga in ka bi shari'a to ka dace, in kuma baka bi shari'a ba kana cikin asara. Wadda sallama wadda Annabi Muhammad sallam ya karantar da mu, in ka ce assalamu alaikum kana da mi lada 10. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah 20. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu 30. Allah ya ce in an muku gaisuwa ku mai da irin gaisuwar da aka yi muku, ko a'a ku mai da wadda, ku mai da iza huyukum bi tahiyatin, ku mai da wadda ta hita ko kuma wadda take daidai da ita. Bai dace ba a ce ma assalamu alaikum wa rahmatullah ka ce wa alaikumus salam. A'a, a cikin ka tauye ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, amma abin da aka so ka ƙara ma ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna fahimta? Kenan in an ma sallama ana son ka mai da wadda ta hita ko kuma ka tsaya daidai gare ta. Sannan babu kyau ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, ba a cewa ta'ala a cikin sallama. Muna fahimta? Sannan kuma ba a cewa salamu alaikum, sai dai assalamu alaikum ko kuma mi salamun alaikum yadda Ƙur'ani ya zo da shi. Muna fahimta ko? Sannan sallama me kake cewa? Kana cewa amincin Allah subhanahu wa ta'ala da rahama Allah da albarka Allah ta tabbata a gare ka. Babban malami Alamatu Usaimin ya ce da mutane sun san alkhairan da ke da kwai a cikin wannan sallama. Subhanallah, kadiba ka ga amincin Allah fa. Suka ce kai ko marar lahiya aka samu a zo a rinka mai sallama, insha Allah zai samu lahiya, ko da a rasa wace irin rashin lahiya ce, saboda amincin Allah kake roƙa mishi da rahama Allah da albarka Allah. To me babu ciki? A kaga ai tahi ina kwana ina yini ko tahi bonjour bonsoir. A kenan za ka yin sallama, bayan ka yi sallama in ka so sai ka shigo da wannan gaisuwar tamu ta ina kwana ina yini ko bonjour bonsoir. Duk yadda kake ji ka iya turanci, kar ka fara da bonjour bonsoir, a'a ka fara da assalamu alaikum. Muna fahimta? Sannan kaga in gidan mutane ne zaka shiga, zaka cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka yi mi, sai ka nemi izini in shigo koko. Ba daga kayi sallama ba zaka kunna kai, a'a sai ka nemi izini in kayi sallamai. Allah ya ce bai dace ku shiga gidajen wa'ansunku ba har sai kun yi sallama kun nemi izini. In an muku izini ku shigo, in an ce ku koma, Allah ya ce ku koma, wannan komawar shine yayi zama alkhairi a gare ku. Akwai sauran lokaci mu shiga cikin babi na gaba? A?
Sai malam ya ce wannan hadisi gashi nan Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Adabul Mufrad wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaima wa Ahmad wa Sarraj bi sanadin sahihun. Sai malam ya ce fa'idatun, ga wata fa'ida, ya ce ta'aminul mutaqaddimina wara al-imam yakuna jaharan wa yakuna jahanan wa jaharan wa menene? A wa muqarinan ne ko maqarunan? Makarunan ko ma'a ta'aminul Imam. Yace cewa amin in nan zai kasancewa a hili ne, mamu za su karanta wannan amin in tare da liman, kamar yadda can za ku ga ya sabu aida can karatun da muke na farko, in liman ya ce a yana ɗauka sannan mamu su ɗauka, bai dace a rigai liman cewa amin in ba. Shine sai kuka ga ce la yasbiquna bihi kama yaf'al jamahil muslimin, bai dace a rigai liman cewa amin ba kamar yadda da yawa daga cikin musulmai ke yi, wala ya ta'akharuna anhu, sannan kuma bai dace sai liman ya ida cewa amin ba sannan mu mu ce amin. Mala ya ce haza huwa allazi tarajjah indi akhiran kama haqqaqtahu fi ba'd al mu'allifati minhu silsila al ahadith ad-da'ifa wa sahih targhib wa tarhib. Muna fahimta ko? Kenan sai liman ya fara amin sannan za mu ɗauka, bai dace mu riga liman ba, kuma bai dace sai liman ya ida duka sannan mu yi ba. Kenan sai zamana sati mai zawa za mu tashi qira'atuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'da al-fatiha, karatu da ake yi, karatun annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin sallah bayan ya karanta suratul Fatiha. Kenan sai mu saurara nan, abin da muka karanta ne daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. In akwai mai tambaya ko kuma wani wuri da aka shi ayin kuskure za a iya tunatar da mu insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Karamakallah, wanda yaron kamar yaron da ba a samu ta hanyar armi ba, yana iya ba da sallah ya limanci?
Eh. Wai yaron da ba a same shi ta hanyar arme ba zai iya ba da limanci? Me yasa ba zai iya ba da limanci ba? An yi shawara da shi ne da za a aihuwar shi ta nan in gogo. A? Kamar baban ya wanda ya aihe shi ya ji ya tar da uwai, sannan ya nemi yaron an yi shawara to kai za mu aihuwa ka ta wannan hanya. Ai shi ba bai da laihi cikin wannan. Su wane ne 'yan iska? Wanda tsotson ya haɗa kansu su ne uwayen nashi da suka bi wannan hanya. Shi ba a yi shawara da shi ba, haka Allah ya tsara mai rayuwar shi. Shi yasa shege wanda mu muke ce ma shege, asalin kalmar shege ma ba daidai ba ne ba. Wai a ce ɗan shege, wannan ai ba daidai ba ne ba. Ɗa ne yadda muke ɗiya, sai dai kawai shi Allah ya jarabe shi bai hito ta hanyar arme ba. Duk wani abu da ka sani ɗa da aka haihuwa zai yi, shi ma zai yi, zai iya limanci har na Ka'aba. Har Ka'aba zai iya ja ba wannan masallatayen ba. In kuma duk wanda ya ce ba zai yi ba sai ya kawo wani dalili ne ya ce shege ba zai limanci ba. Kawai dai wani sharaɗi annabi ya sa a cikin limanci, mutum ya zama yana da ilimi ko ya san dangance da abin da zai ja mutane sallah. Dan kai ga babanku can muna gani baka iya suratul Fatiha ba sai mu za ka gaba kamar mu sallah. A? Ai ba zai yiwuwa ba. Kenan zai iya yi insha Allah da duk wasu abubuwa da ya kamata su yi, sannan kuma zai iya shiga aljanna ma ya bar kai da kake kallon baban naku baka shiga ba, matuƙar ya ba Allah. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana inda akramakum indallahi atqakum, babu wanda ya wani wurin Allah sai wanda ya jin tsoron Allah a cikin mu. Kullukum min adam, haka annabi ya ce dukkan mu ƴan adam ne, wa adam min turab ko kuma daga ƙasa muke. Shi wannan bai da laihi, kawai Allah ne ya jarabe shi ya hito ta wannan hanya. Shi yasa irin kyamar da muke ma wannan yaran ba daidai ba ne ba, ko ba haka nan ba, ba daidai ba ne ba. Su ai ba su da laihi. Kaji ana a'a ai shi kaza, ai ta hanya kaza aka same shi, dan Allah menene laihin shi? Kamar yanzu sai ka ce misali ai wai in gurgu aka haihe shi, yau me laihin shi an haihe gurgu? Ko ba haka nan ba? Ai haka Allah ya so ya gan shi. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Karamakallah, kan cikin Ishmawi da kace ƙarshe ƙarshe yake kawo wa'anda ba su dace su yi.
Eh, ai magana ce wadda yayi ba tare eh, ai shi yasa Shi yasa muka ce in akwai dalilin sai a kawo.
Bai kawo dalili ko
Alaikum salam wa rahmatullah.
Game da abin da yana tambaya, ai kamar ya ce duk da adam ma in ba da kai suka uwayenka ma kai kana ji an ce armi aka yi kaza aka yi kana ji ya kai sani kai ma ya ne uwayenka suke.
Ka ji ko?
Ka girma ka gani suna tare uwayenka.
Haka nan ne mana. Yanzu da ka ɗauki jariri ka kai shi wurin wa'ansu, zai tashi ya ce su ne uwayen shi, ko ba haka nan ba? Shi yasa asali shi wannan ɗa bai da wani alhaki sam, bai da zanubin komi, sai dai ma in ya ƙara mai da al'amarin shi ga Allah, Allah ya ba shi lada ta jarrabawar da ya yi mishi, ko ba haka nan ba? Wanda bai dace irin abubuwan da mutane suke ba su rinka aibata wannan yaran, san ba daidai ba ne ba. Sai dai inda wani abu can za a aibata shi, in ya taso ya rena mutane, to za a aibata shi da rena mutanen da ya kamar yadda za a aibata wanda yake da uba. Amma magana ka ce ai shi baya da uba, ba bai da uba ta sama ya faɗo. A ko ba haka nan ba? Ce dai baka san baban shi ba, shikenan kawai. Alaikum salam wa rahmatullah.
Dangance da gado.
A
Dangance da gado. Ana hana ma wanda bai da.
Shi wannan dangance da gado asali mas'ala ce wadda ke da kwai saɓani. Shin cewa zai gado ko ba zai gado ba, wanda malumai sun kai ruwa rana kan wannan mas'ala. Asali saɓani ya samu asali ka da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yusikumullahu fi auladikum lizakari mithlu hazil unsayni. Sai Allah ya ce ai ɗa, muna fahimta, ɗa aka ce, ba a bambanta ba wanda ya shigo kayan alme ko ba wanda ya shigo kayan alme ba. Sai daga cikin wasu malamai suka ce to ai shi wannan ɗan asali ma musulunci bai san da shi ba. Wanda insha Allah sai mun samu dama ta rana za mu zauwa mu tattauna mas'ala shin yana da ko bai da. Amma dama mas'ala ne wanda yake saɓani, wanda in ka ɗauki Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wasu daga cikin magabata za ka ga suna kallon cewa zai iya cin gado, wasu kuma suna kallon bai da gado. Yanzu ba ha wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, shi ma wanda yana cikin kuskure in mutum zai amsa sallama sai ka ji mutum na cewa amin wa alaikum.
Yana cikin kuskure, bai dace in an ma sallama ba ka ce amin wa alaikum salam, ba a buƙatar ka ce amin, kawai ka amsa sallama da aka yi ma. In mutum ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh, ba ka ce wa amin. Sannan ba daidai ba ne ba amma sallama ka ce mara ba, amma sallama ka ce na waya ne, duka ba daidai ba ne ba. Ina da haƙƙi tunda na ma sallama amsa mun sallama ta sai mu yi na waya ne, ko ba haka nan ba? Ai baƙin ciki ne in ma addu'a kai ka ƙi mini. Na'am.
Tambayar da ma biskan gadon kenan yana yi kamar misali mace da aka ce wajen haihuwa in ta rasu kamar ta shahidi ko kenan ita ma kamar ba ce wadda hanyar banza ne ko na arme.
Yana ɗaya daga cikin abin da malumai suke haɗa a kan wannan mas'alai. Annabi Muhammad sallam ya ce macen da ta mutu wurin aihuwa ta yi shahada. To yanzu ka isa ka ce macen da ta yi cikin shege wurin aihuwa ta mutu ba ta yi shahada ba? Shi manzo Allah ya ce macen da ta mutu wurin aihuwa. Malumai su ta kai ruwa ranar shin ta yi ko ba ta yi ba, amma manzo Allah bai ce ba ba ta yi ba, can zunubin ta tsakaninta da Allah ne, ko ba haka nan ba? Amma manzo Allah ya ce duk macen da ta mutu wurin aihuwa ta yi shahada, to shikenan kawai. Matuƙar mi ba ta shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga shirka bala'i ce, Allah ya raba mu da ita. Zuwa wurin bokaye da yan bori da ɗaukar layu da wasu ƙahunna duka ba daidai ba ne ba wallahi. Sai mu saurara ko? Tunda a yau ba a yi karatu ba wancan balle a yi tambayoyi. Yau karatun namu ya ƙare kan baƙaƙen turawa da masu gidajensu. A?
Ya gyaru da wannan musala wannan gyaruwa wannan.
Abin da muka karanta ne daidai, Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Duk musulman da ke cikin wani kunci ko damuwa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mishi wannan damuwar tashi. Muna adda Allah ya sa albarka cikin kasuwancinmu, Allah ya sa albarka cikin ayyukanmu, Allah ya sa albarka a cikin sha'aninmu baki ɗaya. Muna addu'a ga uwayenmu ga malumanmu wanda suka rasu, Allah ya sa sun huta.
Wanda suke rayu kuma Allah ya raba su da kumiya duniya da lahira. Allah ya biya musu bukatocinsu na alkhairi. In tasu mutuwa ta zo kuma Allah ya sa su yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya zamanar da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ka ba mu iko na mu yi ma shugabanni biyayya akan abin da ka yarda da shi. Ya Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya akan abin da baka yarda da shi ba. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ga duk mutanen da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi. Duk mutanen da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya, yana shiriwa Allah ya shirya da shi, in kuma bai shiriwa Allah ya kawo wata guguwar bala'i ta biya da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.